A rayuwar ɗan adam baya da wasu manya-manyan al'amura da suka fi ƙarfin shi sama da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine a ce damuwa da baƙin ciki. Sannan kuma babban ƙalubale da damuwa ga rayuwar ɗan adam ta biyu shine a ce ranar da ya koma ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya samu tsira daga azabar Allah, ya samu gafarar zunubansa. Sai kuma aka samu wani babban tanadi wanda yake mai girma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk wanda ya riƙe shi yana aikatawa, Allah zai yaye maka damuwarka, sannan kuma za ka samu gafarar zunubanka. Kamar yadda ya zo a hadisin Ubayy bin Ka'ab, inda yake cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yanzu zan iya mai da duk addu'ata ta koma salati gare ka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ka yi haka lalle ya isa mu duk abin da ke damunka, wa yakfiru zambuk, kuma zai zama dalilin samun gafarar duk zunubanka. Da haka duk wanda ya riƙe salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isan masa ga duk abin da ke damunsa, sannan kuma ya isan masa ga dukkan, zai zama dalilin samun gafarar zunubansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa man usirat alaihi hajatuhu falyaksur min as-salati alayya fa innaha takshifu al-humuma wal humuma wal kuruba wa taqdil hawaija. To wannan shine hadisi da kamata mu rufe da shi a wannan zama mai albarka. In ka riƙe salatin Annabi zai zama ya isa ma ga duk abin da ke damunka duniya da kuma gobe kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.